Assalamu alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban mawaƙi, ɗaya daga cikin mawaƙa na siyasa. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, a yau a tare da mu muna da Kamilu Koko. An ce ban iya kiran sunan sosai ba. To amma da yanzu na kira daidai ko?
Eh, kin kira daidai.
Koko.
Eh, da aka koya miki ba?
To, barka da zuwa.
Yawwa.
Kuma mun gode sosai da ka halarci wannan ɗakin namu.
To ina amsa ƙwarai da gaske.
Mun gode.
Ni ma ina muku fata alkhairi.
Amin amin. Yaya ka fahimci waƙa?
Eh, yadda na fahimci waƙa, a sana'a na fahimce ta. Haka na ɗauka waƙa sana'a ce, ba nishaɗi nake yi ba.
Sana'a ce. Kai ba wai faɗakarwa kake yi kawai ba.
A'a, ai a sana'a za ka faɗakar a sana'a ka mana. Abinda wasu suka ɗauka nishaɗi ba nishaɗi ba ce. Sana'a ce ni na ɗauke ta. Kuma a ciki zan faɗakar.
Kana yi saboda.
Dan daga cikin waƙoƙi na dai kin taɓa saurare, za ki ji inda nake tuna miki da mutuwa, nake tuna miki da tsufa, abinda za ka iya ɗaga shi yanzu kana matashi, idan tsufa ya zo maka ba zai ɗago a wurinka ba.
Ba.
To wannan ai na faɗakar da ke ko?
Haka.
Shi ne.
Amma me yasa waƴansu suke kiran mawaƙa maroƙa?
Eh, su haka suka fahimci abin. Amma ni ina ganin kamar ko zamanin da, zamanin baya sosai, ai akwai mawaƙa. To don haka ba wanda suka fahimci waƙa roƙo su daban ne, akwai irin fahimtar da suka yi mata, amma waƙa ba roƙo ba ce gaskiya. Kamar yadda na gaya miki sana'a ce, kamar yanzu ni duk ɗaukakarka, duk girmanka, duk matsayinka, da wuya ba zai ma yiwu ka ji kawai ne maka waƙa ko na aika ma ko na kai ma gidanka ko ofishinka na ce gashi ne maka waƙa na kawo maka. A'a, sai dai ko kai ka kira ni ko wani masoyinka ya kira ni ya ce da Allah zan yi waƙa wa wane ko za ka min waƙa, nawa ne ake biyan ku, sai na faɗa sai na yi maka sai na baka. Kin ga ba roƙo a nan, ni ka roƙa ma na maka.
Mun gode sosai. A waƙoƙinka na siyasa, wacce ce tafi kwanta maka a rai? Wacce ce ka fi so?
Wata waƙa ce da na yi ta akan hamada, zaizayewar hamada, akan dashen itatuwa, ma'anar yinsu, musamman mu ɗauki ƙawari ko mu ɗauki ceɗiya. Idan kika dasa ceɗiya a ƙofar gida ko a cikin gida, idan ta yi sabon ganye za ki amfana da ganyen, ki dafa da ƙuli ki ci, ya yi daɗi, abinci ne mai kyau. Idan kuma ganyen ya yi yawa ya yi ƙwari, zai zama inuwa, za ki huta a inuwar. Idan kuma ta tsufa ta lalace ta mutu, ki mori itacen busasshe ki dafa abinci, musamman mu da muke karkara kenan. To ki ga ashe tana da amfani da yawa. Kuma ƙilla ki sassaƙi wani abu daga cikin ɓawonta ki jiƙa yayi maganin wani abun, mu a karkara kenan. To na yi waƙa akan wayar da kan al'umma akan wannan abun, to ina son wannan waƙa sosai.
Amma ai wannan ba ta siyasa ba ce.
Eh, ba ta, ai baki ce mun ta siyasa ba.
A na ce a waƙoƙin da ka yi na siyasa, wanne ne ka tafi kwanta maka a rai?
A ba, to ban fahimta ba. Wata waƙa ce ta Maimala.
Ta, ko za ka iya rera mana ita?
Eh, na yi ta akan na je Buni gun Maimala baya gida. Allahn da ya yi shi ya mai da shi har sau biyu. Idan huɗu ga huɗu, goma ta kusa samuwa. Kin sani Bahaushe ne.
Ai baka rera min ita ba. Yanzu dai kana kalamai ɗin ne kake faɗa.
Oh.
Amma zan so in ji ta kamar a waƙa.
Na je Boni gun Maimala baya gida. Allahn da ya yi shi ya mai da shi har sau biyu. Idan huɗu ga huɗu, goma ta kusa samuwa. Shi ne.
To mun gode sosai.
Yawwa.
Kamilu, kwanakin baya ka shigo wata ƙungiya tatin tatin. Sai kuma daga baya aka daina ganin ka. Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. To sai aka daina ganin ka. Me ya faru?
Eh, gaskiya ba a daina ganina ba, har yanzu ni ina cikin ƙungiyar tatin tatin ɗin. Ni ɗan Eh, ta yanda ni dai na san ba a kore ni ba dan ban mata laifi ba, kuma ban fita ba.
Ta yaya?
To watakila rashin ganina a Wani abu da ƙungiyar take gudanarwa ya yi karo da wani abu kuma da ni zan yi a lokacin. Shi ne wannan.
To kenan da ku ake kashewa ake rabawa?
A ina aka kashe, me aka kashe, ni ban sani ba.
Ko dai kana tsoron ba da amsa ne?
A'a, ba tsoro ba ne, sai ki gaya min me aka kashe, a ina aka kasa, a ina kuma aka raba. Tunda kika tambaye ni kin sani a ina ne aka kashe.
A mu labari muka ji. So sai muka yi tunani ko za ka iya ba mu labari inda ake kashewa.
To ni ban ma ga an kashe din ba.
To baka ciki kenan.
Ina ciki. Ina ciki.
Shi kenan.
Yawwa.
Ya ce bai san yadda aka kashe ba. A da an ce kai ne kaɗai mawaƙin da yake yi wa Mai Mala Buni waƙa. Sai aka samu wani mawaƙi ya zo ya ture ka a gefe. Ko za ka iya gaya mana me dalili? Ya fi ka ne koko?
Ya fi ni mana. Ai zamani ne. Jiya lokacin da na zo ni wasu na tarar, sai na ture su, zamani ya kawo ni wajen. Sai na zauna a kujerar da suke kai da su, sai suka koma ƙasa. Yanzu kuma sai wani ya taso, sai in bar kujerar, shi ba sai ya zo ya zauna. Sai in koma ƙasa gefe. Wataƙila ya fi ni iyawa, ya fi ni ɗaukaka, ya fi ni basira, to dole na yarda da zamani.
To kai ba ka cikin waɗannan mutanen, misali an zo an same ka kuma ana ƙoƙari har aka ture ka kayi gefe, baka ji wani iri ba?
To ni waɗanda na ture kuma ya suka ji?
Haka.
To shi ne.
Haka. Kwanakin baya mun ji za ka aure wata babbar jaruma, sai kuma aka ji shiru. Me ya faru?
Wallahi ban san labarin ba, yanzu nake ji a gunki.
Aha.
Yanzu na ji a wurinki.
Babu maganan kenan?
Ban san labarin ba, yanzu na ji a wurinki.
Wallahi in kuka dai kuka ci gaba da samun irin wa yanzu ba za ka faɗa mana ko wace ce ba kuma me dalili
Ban san, yanzu na ji a wurinki fa. Ke kin san wace ce ai, tunda yanzu nake ji a gunki.
Okay. To me ya faru ba a yi ba?
Ba a'a. Ai sai akwai abu yake yiwuwa ko kin yiwuwa, wannan babu labarin. Yanzu nake ji kike ban labari.
To. Me yasa ake kiranka almajirin mawaƙa?
Na guru a ku bakin ki dukiya ɗan Garba.
To.
Turji mugun doki, ka san waje ka ce baka zuwa, ni ne.
Shi yasa ake ce maka?
Abin da yasa na zama almajirin mawaƙa, lokacin kamar yanzu da kika ce wasu sun zo ko wani ya zo ya danne ni, haka ne. To lokacin da na taso na fara waƙar, akwai wasu mawaƙa manya a Yobe da suke ganin sun fi kowa iya, kuma gaskiya ne, sun fi kowa iyawa, sun fi kowa suna. Lokacin da na fara kawo faifan waƙa ta a sanya min a wurin taro, ba a kira ni na yi waƙa a wurin ba. A'a, a sanya min a wurin kawai a ɗan ji waƙar. Sai an karɓa an sa, sai shugaban mawaƙa na wancan lokacin ya zo ya anshe faifan, ya jefar da shi, ya ce kowanne almajiri ma in yayi waƙa ya baku sai ku zo ku saka. Daga lokacin mutane suna ƙorafi, na ce a'a ba ƙorafi, daga yanzu ni suna na almajirinsu, ni ne almajirin mawaƙa. Shikenan, a nan na samu sunan.
Ka taɓa koya wa wani waƙa? Amma za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, ka taɓa koya wa wani waƙa?
A'a.
Me yasa?
Ni ma ban gama koya ba ai. Dan yanzu bana cikin sahun mawaƙan da suka iya suka ƙware. Dan ko a program ɗin naki ina ganin in ce shiri da Hausa, dan ni Bahaushe ne. A wannan shirin naki da kike, ina ganin sai yanzu watakila ko wani daga cikin yaran ki ya tuno ni, amma lokacin da yake gayyatar waɗanda suka iya suka yi fiffike suka tashi, ai bana ciki ko? Dan haka ni ban koya wani ba, ni ma ban gama koya ba.
To waye mai gidanka a harkar Tun da dai har yanzu kai.
waƙa? Duka masu gidana ne. Duk mawaƙin siyasa mai gidana ne.
Gaskiya za ka yi min siyasa a nan fa.
A'a.
Waye kake kallo a matsayin shi ne ya baka wannan ƙarfin, kamar role model ɗinka?
Ba a siyasa ba ne. Mawaƙin da nake saurara a baya, ina jin waƙoƙinsa har na fahimci waƙa, ba mawaƙin siyasa ba ne, mawaƙin gargajiya ne. Sunansa Kasu Zurmi. Mawaƙin 'yan tauri ne da manoma da ɓarayi, kamar irin yadda Gambu yake waƙa. To shi nake saurara, ina son waƙoƙinsa har yanzu ma.
Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai, bayan ya faru kai ka ce bari kai waƙa a kai?
Na daɗi ko na Akasin haka?
Kowanne daga ciki.
Eh,
wanda dai ya fi taɓa maka a zuciya.
Akwai wani abu. Akwai lokacin da na je Niger. Ana fakin a wani wuri, sai ko gwamna ne ya zo zai wuce ta wurin, bai samu ya wuce da garaje ba, an cunkushe waje. Sai aka ba da doka akan cewar an hana fakin a wurin. A madadin a rubuta ba a fakin a nan a ajiye, in ka zo ka gani ba za ka yi ba. Ko kuma a tsayar da wani jami'i, idan ka zo za ka yi fakin ya ce a banda nan, insha Allah ba za ka yi ba. To gobe in ka dawo ko baya nan ba za ka yi a wurin ba. To kawai sai aka samu wasu ma'aikata wanda muke kira Road safety, sai suka koma gefe suka fake a wani wuri kwana. Waninsu yana farin kaya, idan ka tsaya kai fakin sai ya cafke ka. Da haka kawai sai ya kai ka wajen waɗancan ɗin. To a lokacin da na yi fakin zan sai kati, don ba a fiye tura kati ta waya a wancan lokacin ba. Sai ya kama ni, ya je kai ni gurin wancan. Na fito daga masauki na da jallabiya haka irin, da ya kalli motar da nake tare da ita sai ya ga girma ko tsadar motar, ya kalli yanayi na sai ya ga kawai wani irin haka dai bigi daji, kin ga dai yanda nake ke ma yanzu. To wannan ta sa sai ya ce kamar ma yana zargi na, banda tuhumata da laifin fakin, yana ma zargi na da motar kamar kamar ba ta bace ba dai.
Ba kai kama da motar ba ne.
Eh, ban yi kama da motar ba. Na ce mota ta ce. To a nan dai muka tattauna, muka yi bayanai har ogan nasu ya fahimci a ni mawaƙi ne. Ya kuma gano ni ne fa Kamilu. Sai ogan ya ɗauko wayarsa ya kunna waƙata. Sai ya kira wancan ɗin, don ya riga ya sada ni da ogan, ya koma ya sake kamo wani. Ya ce na zo. Sai ya zo sai ya ce to mawaƙinka ka kamo da kake kunna waƙoƙinsa kullum. Ice wa? Ice Kamilu. Sai ya kunna masa, sai ya ce kai, sai ya zo ya rungume ni. Sai ya ce ai kaza, sai muka yi magana. To bayan na tafi na yi waƙa akan wannan abin. Dalilin da yasa na yi waƙa a wannan abin don na rage musu ƙarfi ne. Yanzu ni sun san ni, ba su mun komi ba, to kuma za su kama wanda ba su sani ba sai su masa wani abu. Wadda a ƙarshe ma sun ƙara kira na a waya, me yasa bayan an yi sulhu kai waƙa? Na ce a ai ba ɓata ku na yi ba. Abin da na faɗa Abin da ya faru ne.
abin da ya faru.
To ban yi wani abu na ɓatanci ba, haka dai suka ce to da Allah amma bar shafin.
Za ka iya rera mana kaɗan da?
A zan iya mana, aiki na ne fa.
Bismillah.
Abin da na yi, a can jihar Neja da na je ziyara ne, na je gidan mai domin na ƙara mahayi ne, na kammala na hito don na loda kati ne. Ina tsayawa na yi fakin, na manta dai daidai gabar wannan abin. Amma abin da na ce a wurin, ina tsayawa wani can a gefe ya zaune, ya ce da ni na zo za na ɓata fakin ne. Ya ɗauke ni ya kai ni gaban babban su. Mataimakin ogan na zaton ƙabila ne. Bakinsa ya yi baƙi, ƙila ɗan smokin ne. Da buɗe bakinsa na tabbatar Bahaushe ne. Amma Bahaushen ba masu nuna kishi ba.
Za mu je mu dawo jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To yanzu kuma na farin ciki ba.
Wallahi na farin ciki zan daɗe ban manta wannan abin ba. Allah ya ji kansa da gafara, wani hakimi ne a Haɗeja. Ya tashi ya je Guru takanas, ya je gidan sarkin Guru garin da nake. Ya ce da sarki yana so a je a kirawo masa Kamilu kawai ya zo shi ya ga Kamilu da idansa kawai. Abin da ya kawo shi Guru kenan. Ba saye ba, ba siyarwa ba. Sarki ya tura fadawa. Na ta ma naɗi za a mun. Na tafi, ashe wani hakimi ne ya zo gani na, dattijo, ya ganni ya ji daɗi, ya yi shauƙi kawai. Na ji daɗin wannan abin kuma ba zan manta da shi ba a rayuwata gaskiya.
Alhamdulillah.
Eh.
Kai yaron Rarara ne?
Eh. A'a, kin tambaye na baki amsa.
Eh.
Kuma kina
Yanzu dai gaskiya na ji daɗi wallahi tattaunawa da na yi da kai, saboda haka ka dinga yi. Ka yadda kai yaron shi ne. Dama mutane suna ta waswasi yaron shi ne ba yaron shi ba ne ba. To yanzu ka bayyana.
A kamar ɗazu ai wannan tambayar ma baki da hurumin yin min ita.
Allah.
Eh, ɗazu na ce miki duk wani mawaƙin siyasa ne yaronsa ne.
kowa ma
To kin ga shikenan.
Haka.
Yawwa.
Mutane biyu zan baka.
To.
Mai Mala Buni da Ahmad Lawal.
Mai Mala Buni.
Faɗa min abu uku da ka sani akan Mai Mala Buni.
Tashin hankali. Ai in 100 kike so yanzu sai in faɗa miki. Na kirki ba? Wannan?
Akwai wani ba
Duk ɗan adam haka yake, har da ke, har da ni. Duka ɗan adam haka yake.
To uku kawai, uku kawai.
Mutum ne mai alkawari. In dai ya ce ma kaza da gaske ke, ba yaudara. Mutum ne mai haba-haba, bai da girman kai. Yanzu in na je wurinsa za mu ci abinci, za mu yi fira, za mu yi dariya, bai ɗauke ni a matsayin bara ba, ai wannan mawaƙi ne. Mutum ne kuma mai kyauta.
To jama'a, mun gode sosai. Sannan kuma ina fata kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Kamilu Koko.
Koko dai.
Koko.
Eh.
Koko.
Eh.
Yawwa. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Salamu alaikum. Ka san idan aka zo nan ana signing mana saboda a tabbatar da cewa ka shigo nan.
Ok, zan iya yi da ajami?
Eh, a ko da ne.
Ta. A daidai ina zan yi?
Ko a ina.
Gaskiya. Wurin yana.
Haji. Signing ɗin manya, to mun gode sosai.
Ni ma na gode.
Allah ya saka da Yawa.
Amin, amin. Na gode.
Oh, za mu yi selfie.
Ok. Za ku tura wani gun ne?
Eh.
Ok.
Akwai, kana tsoro ne kai je wani wuri?
A'a.
Na yi tunani ko za ka ji tsoro ne ka a gani.
A'a, ina so a gani.
Okay, to.
Yawwa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Kamilu Koko. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Idan akwai wanda kuke so ku gani, ku rubuta sunan shi a ƙasan comment section. Salamu alaikum.